Dalilin zuwanka duniya shine don ka bauta ma Allah shi kadai, ba abokin tarayya. Allah ya ce, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci aljanu da mutane ba sai don su bauta mu. Wannan shine dalilin halittarka. Me ya kawo ka duniya shine don ka bauta ma Allah. Duk abin da kaga kake yi a rayuwa ribar kafa ne. Kana harkan ofis ɗinka, wannan yana kasuwancinsa, wannan yana wata sana'arsa, wannan yana waɗansu harkokinsa, wannan ya je ya dawo, wannan ya kai ya komo. Duk abin da kake yi a rayuwa ribar kafa ne. Amma dalilin da ya sa kai aka ƙirƙiri halittarka shine don ka bauta ma Allah. Wannan shine dalili. Duk abin da ka yi a duniya, in ka kuskure wannan, za ka yi nadamar da ba za ta gyaru ba. Idan ka kuskure wannan, za ka yi nadamar da ba za ta gyaru ba. Allah a cikin Alƙur'ani yake cewa, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna. Allah ya ce ka tuna yarjejeniya da alkawari da muka yi da 'ya'yan Adamu, mu kenan, tun suna tsatson Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Wa ashhadahum ala anfusihim, Allah sai ya shaidantar da su akan kansu da kansu. Lokacin da za a yi yarjejeniyan, Allah bai ce a zo a rubuta a ajiye a matsayin shaida ba. Allah bai kira mala'iku ya ce ku zama mun shaida ba. Sai ya sanya 'yan Adam su da aka yi yarjejeniyan da su. Allah ya ce ku zama mun shaida akan kanku da kanku. Alastu bi rabbikum, ba ni ne abin bautar ku ba? Idan kun zo duniya ba ni za ku kaɗaita da bauta ba? Ƙalubala shahidna. Duka 'ya'yan Annabi Adam alaihi salatu wassalam suka ce Allah mun maka shaida akan kanmu da kanmu. Allah sai ya ce an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin. Allah ya ce to amma kar mu haɗu da ku ranan alkiyama ku ce mini kun rabkana, kun manta, wani abu ya ɗauke muku hankali daga wannan yarjejeniyan. Allah ce kar na haɗu da wani a cikinku ya ce ya shagala daga wannan yarjejeniya. Wallahi dalilin da ya sa kenan duk al'ummar da Allah ya tayar a bayan ƙasa sai ya turo manzo ya tunasar da ita akwai fa alkawari tsakaninta da Allah. Wadhkuru ni'matallahi alaikum wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi, yarjejeniya da kuka kulla da shi. Wa malakum la tu'minuna billahi war rasulu yad'ukum litu'minu bi rabbikum, sai ya ce wa qad akhadha mithaqakum. Allah ya riƙe alƙawarin ku, kun yarjejeniya da shi. Dukkan mu nan mun yi wannan alƙawari ma Allah.